أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al'umman duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida namu, Kogin Asiri TV. A yau muna 12 ga watan Rabi'u Awwal. Muna farin ciki da zagayowar watar haihuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah Ubangiji ya ƙara Annabi dubun darajoji, ya ƙara masa dubun darajoji fil jannati fid duniya wal akhirah. Assalamu alaikum al'umman duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan tasha mai Kogin Asiri TV. Channel ne mai girma, channel ne mai albarka, channel ne mai ɗimbin masoya, ɗimbin al'umma masu kallo, masu yin subscribe. Insha Allah ‘yan uwa, muna ci gaba da muku albishir ga a ci gaba da yin subscribe a wannan gida. Za mu fitar muku da asirrukan da ba ku taɓa tunani ba a cikin wannan gida. Za mu fitar muku da laƙanunuwa, manya-manyan laƙani, manya-manyan laƙani fiye da tunaninku insha Allah. A can sa tsofin gurubruka namu kun san akwai laƙanunuwa manya-manya da aka fitar. To wannan sabon group, sabon channel, ina tabbatar muku alfarman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, za mu ba ku mamaki cikin ƙanƙanin lokaci. Za ku ga irin manya-manyan zaƙaƙuran bidiyoyi da za mu ta turo muku alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ina wanda ba a zaman lafiya a gidansa, ina wanda matarsa take tashi take sa shi cikin tashin hankali, ina wanda budurwarsa take sa shi cikin tashin hankali. Wannan aiki ne na maza, ba aiki ne na mata ba. To alhamdulillahi, wannan asiri ne game da haɗa soyayya, mallaka ce mai girma, sata izin ta azo a gani, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In aka yi wannan rubutu ana yin laya da shi ƙwarai da gaske. Aka yi laya da shi ana samun Bukur binta Haruta wa Maruta da Bukur Sulemana, ana turara wannan laya da shi. Kawai sirrin ɗan kaɗan ne sai zafi. Sirri ne ba shi da wahala haɗawa sai zafi. In aka turara wannan layoyi da shi, shikenan wannan laya da za a yi guda biyu da shi ko uku da shi, to shikenan za a je a samu murhu, a haƙa ƙasan murhu a sa wannan laya. Za a samu wani murhun ma a haƙa a sa. Za a samu wani murhun ma a haƙa a sa. Aƙalla a sa a murhu uku. Amma ko murhu ɗaya ne ma yayi, yayi ƙwarai da gaske. To ana ƙa'idan wannan aiki ana samun zakaru guda uku ne. Duk murhun da aka je aka binne ɗaya, za a yanka zakara akan wannan murhun ƙwarai da gaske. A yi sadaka da shi. Duk murhun da aka sa za a samu zakara a yanka a yi sadaka da shi. Asiri ne na mallakan mace. In dai mace ce malam, an gama da izinin Ubangiji. Za ka ga yadda za ta bi ka, yadda ka san raƙumi da akala. Yadda ka san raƙumi da akala haka za ta bi ka ƙwarai da gaske. Sai ta fi takalmi yin biyayya gare ka. In dai mace ce budurwa ko mata aure, in a jarraba mata wannan da izinin Ubangiji za a ga yadda za a sha soyayya. Kar a sa layan nan ya gaza gwiwan hannu, saboda wallahi in dai wuta yana taɓa layan nan za ta kamar wuta yana taɓa zuciyarta ne. Don haka ‘yan uwa, wannan asiri ne na soyayya ba na cutarwa ba. Asiri ne na soyayya ba na cutarwa ba. ‘Yan uwa, muna gargaɗi kar a zalunci wani da wannan sirri. Kar a cuci wani da wannan sirri. Ba mu bayar don a zalunci wani ba ko don a cuci wani. Wallahi duk wanda ya zalunci da shi mu dai ba ruwanmu. Amma asiri ne wanda wallahi sai ka haɗa za ka tabbatar. Maza ne kawai suke amfani da wannan sirrin ba mata ba. Eh, ƙwarai da gaske, duk wani ɗan rawan kai na mace na gaya ma, kana sa sunanta a nan ana gabatar da wannan laya, ana samo wancan turaruka aka hayaƙi an gama da ita. Akwai kuma abin da dan ka ga mace tana ma jiji da kai ko kuma kuna samun matsala, akwai wanda fa shiga tsakaninku ake yi fa. Wani wala Allah tsohon saurayinta ne, wani wala Allah akwai ƴar uwan kishiyan babarta ne, wani wala Allah kuma wanda ba za su ga ta aure ka, a ƴan uwanka ne suke shiga tsakaninku. To don haka ‘yan uwa, yana da kyau a rinƙa yin bincike kafin a gabatar da irin wannan manya-manyan sirrika saboda gudun ko ta kwana. Muna muku gaisuwa da fatan alheri, da fatan ‘yan uwa a ci gaba da mana subscribe. Muna jaddada muku a ci gaba da mana subscribe a cikin wannan gida. Kwana biyu subscribe ya tsaya, ya aka yi haka? To muna muku gaisuwa da fatan alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.